An ce ka ce.
Ganin tuburewa da ke kashe kasan masu shirin zanga-zanga 1 ga wata Agusta sanya shugaba Tinubu a karɓar kwabale na tabbatar musu da cewa a haƙuri zai magance matsalolin da suke jaja idanu a kan sun da Waziri Adamawa na PDP Atiku Abubakar ke gargare garen gargaɗi wa gwamnatin shugaba Tinubu cewa ta taka sannu, zanga-zanga fa yana sashi na 40 na kundin tsarin mulki. Sai dai a sa'ilin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Amnesty International ke tabbatar da cewa zanga-zanga fa dama ce kuma haƙƙi ne na dukkan ɗan Najeriya. Sufeto Janar 'yan sandan Najeriya faɗi yake cewa za mu ba da kariya wa 'yan zanga-zanga idan ba su tada tambutsai ba.
Duk da bayyanawa ƙarara da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar karɓar mulki cewa ya tsige tallafin man fetur a Najeriya, har yanzu dai ana ci gaba da raɗe-raɗin cewa ma gwamnatin tarayyar Najeriya tana ci gaba da bayar da tallafin man fetur ɗin ta ƙarƙashin ƙasa. Domin kuwa wannan rana an je ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansa a Najeriya ta bayyana adadin kuɗaɗe da gwamnatin tarayyar Najeriya ke kashewa a tallafin man fetur a duk watan duniya da suka ce yana nema ya haura naira biliyan 700 ma.
A ƙasan kashe dai bayan gangame jingame kasafin kuɗin 2024, yanzu dai ta tabbata 'yan Najeriya an yi musu kasafi na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 35 da miliyan 55,000. Asalin da can a gefe guda tuni shugaba Tinubu ya aike da kuɗi mafi ƙarƙar albashi naira 70,000 da majalisa ta aminta da shi.
Da alamu dai fafatakar shugabannin yankin kudu maso gabashin Najeriya akan sako shugaban yayan ƙungiyar nan ta masu fafatakar kafa ƙasar Biafra Mazi Nnamdi Kanu tana ta ƙara samun karbuwa. Inda aka ji dan majalisar da yake yekuwar neman mara bayan a sako shugaban yayan ƙungiyar ta IPOB, Honorable Obi Ogocha, yana mai bayyana wa duniya cewa akwai alfanu na samun zaman lafiya a yankin kudu maso gabashin Najeriya idan dai an sako Mazi Nnamdi Kanu. Can kuwa shi an ji dan majalisar wakilai Salman Idris na jam'iyyar ADC a jihar Kogi ya tsallake zuwa jam'iyyar APC saboda rikicin da ya ce a dabaibaye jam'iyyar ta ADC ya sanya yadda ƙwallon mangoro don ya huta da kuda.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3396 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tan zaɓa likitan rikita ta rikitan ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayyar da aka kawo ƙarshen ci da mafi ƙarshen bashin 70,000 ya sanya ministan kwadago ta ɓulla tana tabbatar da cewa abin jinjinawa ne. A jinjinawa shugaba Tinubu na yadda ya shiga tsakani, a ƙarshen kashe dai gashi an kamo bakin zaren. An kuma samu sulhu da sulhunta da ƙungiyar kwadagon da ƙarshen kashe dai maganar mafi ƙarancin albashi yanzu ya zamo tarihi. Sai dai ita a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC na dai ta kasa kawo hujjojin kare kai game da kokon bara da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP da wasu kariban shi mutum bakwai suka kai karan EFCC suna kalubalata ta da take haƙƙin bil'adama. Tuni dai alkalin kotun ke tabbatar da cewa hukumar EFCC ta je ta tattaro dukkanin bayanan kare kai ta girke su gaban kuliya idan jalla ya kai mu watan Oktoba. Amma tuni shi shugaba Tinubu da ke na magana an yi garan bawul wa dokar ta kafa hukumar 'yan sanda ya bule yana mika wannan kudurin doka gaban majalisar dattijan Najeriya da ya ce a mai garan bawul domin kawo sauye-sauyen da suka haɗa da ƙarin shekaru na ritaya aiki daga shekaru 35 zuwa shekaru 40 da kuma shekaru na rayuwa wa jami'an sanda daga shekaru 60.
Zuwa shekara 65. Yanzu dai Majalisar Dattijan Najeriya ta aminta da garan bawul wannan kudiri wanda ya ƙara neman a baiwa Sufeto Janar na Najeriya damar ya yi shekaru 4 na wa'adi guda.
To sai can kuwa shi babban jami'in gudanarwa na rukunin kamfanin man fetur na tarayyar Najeriya, Mele Kyari, aka ji bala wani rana yana mai tabbatar da duniya cewa ba shi da wani kamfani da yake hada-hadar man fetur a wajen ƙasa Najeriya. Mele Kyarin yana mai tabbatar da duniya hakan ne a wani rana ta Talata da yake mayar da martani akan wani kirari da shugaban rukunin Dangote da Alhaji Aliko Dangoten yayi na cewa wasu daga cikin jami'an kamfanin na NNPC na tarayyar Najeriya suna da wasu kamfanoni da suke hada-hadar man fetur ɗin a wajen ƙasa Najeriya. Wanda har ma aka je Aliko Dangoten yana ƙara ikirarin cikin wata sanarwa na cewa dalilin da ya sanya bashi ya dabaibaye kamfanin na NNPC na tarayyar Najeriya saboda wasu daga cikin shugabannin kamfanin suna gudanar da wata bakar kasuwa ta bayan fage ne ya sanya a kullum kwanan duniya ake samun matsalar man fetur ɗin a wannan ƙasa. Sai dai kuma lokacin da yake mayar da martani ne cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter da ya koma X a yanzu, Mele Kyarin ya ce ya sha fama da kiraye-kiraye daga wurin 'yan uwa da abokan arziki da suke yi masa na tambayarsa shin da gaske ne ya mallaki wata rijiyar man fetur a wata ƙasa, da Mele Kyarin ya ce ko kaɗan dai baya gudanar da wata harƙalla na harkokin kasuwancin man fetur ɗin a can wasu ƙasashe, illa dai kawai abin da ya sani shine yana gudanar da harƙallarsa ne a cikin wani ƙaramin kamfani a cikin gida.
Ɗan Najeriya da ya hango Mele Kyari na kamfanin kamfato man Najeriyawa yana mayar da radi wa furici na attajirin Afirka Aliko Dangote cewa wasu jami'an kamfanin kamfato man suna safara da cinikayya a jan tsibirin Malta ba ji ba gani, kuma mun san su a cewa Aliko Dangote kallon su ɗai muke. Cayayi Mele Kyari ya kamata dai ku ji tsoron jalla. Kawai ɗaya da Aliko Dangote ya fito daga wani yanki ya zuba dukiya ta yi domin haɓaka tattalin arzikin Najeriyawa, yanzu ku rinka shirya mara gadar zare da makarkashiya. Amma ɗan Najeriya ya je wanda bai bi ka ya riga ya fi ka. Aliko dai in dai maganan kaya ne to ya riga ya yi nisa. Sai dai ku gama gurgura a shekaru 8, in ma an yi 8 ɗin ku ƙyale shi. Amma ɗan Najeriya ya ce da Aliko Dangoten da ya matatan mana ku ake ta ci mai duniya. Da ya fito daga wani yanki ne a Najeriya ba arewa ba. Da tuni sun fara tambotse manyan su suna ba su lamunta ba. Nan da nan za a gyara ka ji kala kus. Amma tun da daga nan ya fito ɗan Najeriya ya ce ba zai haƙuri. Hakan nan za a yi ta cin tuwo da miyar jiya. Ana ta watan gaririya da shi. Sai dai ya kare kai ne ya yi haƙilo domin tabbatar da ba a ruguza mai dukiya te ba.
To sai dai nan kuwa karamar hukumar Igabin jihar Kaduna, jigon jam'iyyar APC ne Alhaji Ɗaya Bukerawa ya sake zaburowa a guje yana mai nana ta buƙatar a baiwa Honorable Aminu Joga goyon bayan zama shugaban karamar hukumar Igabi, yana mai cewa ya cancanci a bashi goyon baya.
Na zo in ƙara gaya mutane manufa ne da inda jam'iyyar APC ta nufa da ƙaramar hukumar mu na Igabi, ba don mu ci mutuncin kowa ba, don mu tallata ɗan takararmu. Ɗan takararmu farko dai matashi ne, kuma shugabanci yanzu yana buƙatar matashi saboda yana da picture na gaba. Ba don komai ba, dole ya gyara rayuwar shi, ya gyara rayuwar al'umma, ya gyara rayuwar ƙaramar hukumar Igabi, saboda in bai yi da kyau ba gaba zai zo nima.
Ba wanda ma ya ji ɗuriyar ɗan takarar naku, shi ya ma ce muku zai takara tukuna.
A'a, wannan magana kake isa. Ban gane bai ce zai takara ba.
Eh, an ga ayyocin da dai yanzu shine mataimaki, kila shi wani abun ne a gaban shi ma.
Ai ba mu da wani ɗan takara a Igabi Local Government mai kyau, kwakwara, matashi, mai jini a jika irin Aminu Joga. Shi ne ɗan takarar mu, gangare ɗan takara wanda matasa ke rajin son shi. Kullum ana so a gwada matashi. Duk inda ka ji an ce wani ɗan takara matashi ne, matasa na so su yi shi saboda sun tabbatar zai taimaki al'umma, zai taimaki karamar hukuma, zai duba mazaɓan nan ya musu aiki nagari wanda kowa ke buƙata, wanda mai girma gwamnati ke bukatan irin shi.
An ce a wasu ƙananan hukumomi ana ta dunkulewa a tsaye da mutum ɗaya, ku za ta yi kuwa?
Mu abin da muke so ma mu yi kenan, za karamar hukumar Igabi mu tare 'yan takarar duka a zauna a consensus a tabbatar da an tsaye ɗan takara mai kyau guda ɗaya, shine Aminu Jogan nan.
Amma za ta yi?
To shine in bata yi ba sai a ji fagen zaɓe, amma dai yau ne za a fara sai da fam na chairman da na kansila. Ranan yau za a fara sai da fam, so shi yasa muke roƙo a zo karamar hukumar Igabi ta haɗa kai a fitar ɗan takara guda ɗaya mai kyau, shine Aminu Joga. Muna da kyakkyawan zaton yaron nan zai taimaki al'umma, zai kuma gina rayuwar matasa, zai gina rayuwar local government ɗin, zai ƙara ayyukan da ba a yi ba a karamar hukumar Igabi za a yi shi in Allah ya
An ce jigajigan 'yan siyasa irin ku suka zagaye shi, saboda haka ana tsoron kada ya tsaya gashi babu rodo kawai daga ƙasa kuma ana ta tatsa.
A ba gaskiya ba ne wannan, matashi ne na matasa na ƙaramin yan, in ka kula matasa zalla ke tallan shi, so sun tabbatar zai abin da ya kamata. Wannan shine gaskiyar magana. Ina godiya da karamar hukumar Igabi, ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Jajirtaccen gwamna wanda ya damu da koken talakawan jihar Kaduna.
A ƙarshe, kana da wani saƙo da kake so ka aiki wa 'ya'yan jam'iyya, musamman ka san kowane ɗan takara yana da mabiya da kila ko kun ce za ku yi consensus ko a samu daidaito za su iya jan layi?
To, farko dai ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kaduna gaba ɗaya, ba karamar hukumar Igabi ba. Mulki Allah ke bada shi ga wanda ya so, ya hana ma wanda ya so, ya ba wanda ya so. So duk wanda aka zo aka ce ya haƙuri, ba shi bane ya haƙuri gaban Allah ya nufin shi ne zai yi. In ba shi bane, kila ba shi ne alkhairi a gare shi ba. Kila akwai wani abin da ya fi zama alkhairi a gare shi, gwamnati faɗi take da shi. Fatan da nake ma duk 'yan jam'iyya, duk wanda aka ce ya haƙuri, wane zo ya to ya haƙura, wani ya zo yin shi na shi, kila mafi alkhairin yana gaba. Shine gaskiyar magana. Shawarar nake ba 'yan jam'iyya kenan, a tare a haɗa kai. Yanzu ba lokacin faɗa bane, ba lokacin hargitsi bane, lokaci na a natsa jam'iyyar APC a tsaye da mutanen da aka tabbatar za su gina rayuwar al'umma. Wannan shine gaskiyar magana. Ba da an san ka damƙo can, ka damƙo can, ka damƙo can. Alhaji, shine fatan mu a yi haƙuri a tsaye da matashi wanda bai taɓa yi ba, a zo a gwada shi a gani.
Jigon jam'iyyar APC Alhaji Ɗaya Kerawa kenan daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna, lokacin da ya bule na mai ƙara nana ta buƙatar a baiwa Honorable Aminu Joga goyon bayan zama shugaban karamar hukumar Igabi, inda ya ce ya cancanta a bashi goyon bayan dan ya kasance shugaban karamar hukumar ta Igabi.
To dai can daga fadar shugaba Tinubu da aka ran farko aka hange shi ta bakin minista Muhammad Idris na watsa labarai yana tsokaci wa 'yan zanga-zanga 1 ga wata Agusta cewa su dubi jallasi haƙuri su taka sannu, tun da dai sun gabatar da matsaloli da suke ganin ana tafiya kwan gaba kwan baya a Najeriya. Za fa a gyara dukkanin waɗannan matsaloli da ƙalubale da suka girki. Za kuma a yi fafutukan tabbatar da walwalar 'yan Najeriya a daka maganar zanga-zanga ta yi. Matasan su haƙuri su janye tan da aka ji Waziri Adamawa na PDP yana tabbatar da cewa a hirɗin gwamnatin shugaba Tinubu da yunkurin hana matasa zanga-zanga. Domin sashi na 40 na kundin tsarin mulkin 1999 ya ba su wannan dama, babu dalili na hana su zanga-zangar. Illa kawai gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari wurin magance matsalolin da ya sanya matasan suka shiga wannan zanga-zanga. Amma dai ji shi a gefe guda Peter Obi na Labour Party ya tattagi bai shugaban kasa shawara Bayo Onanuga da yake neman alakanta zanga-zanga da Peter Obin, da aka ji Peter Obin yana tabbatar cewa Onanugan ya nemi afuwar shi tun wuri, kuma lalle ilalle ya ba shi diya na naira miliyan 5,000 na yunkurin ɓata mar suna. Gamayyar lauyoyin Peter Obin suka ce sun ba da sa'o'i 72 wa Bayo Onanuga ya nemi abuwa da ya biyan Peter Obin ya kuma biya shi diya na naira miliyan 5,000. Madaman bai aka fa ba wanda zana su tattagan shi gaban kuliya domin kawo hujjoji na zarge-zargen da yawa Peter Obi. Sai dai can ma an ji Amnesty International, ƙungiyar karakin bil'adama ta duniya, tana faɗi wa gwamnatin shugaba Tinubu cewa maganar zanga-zanga fa haƙƙi ne kuma halastacce ne a kundin tsarin mulkin Najeriya. A daka bai yi wa hana matasa a Najeriya fita zanga-zanga domin dai haƙƙinsu ne. Da tuni ma dai Sufeto Janar 'yan sandan Najeriya ke tabbatar da cewa ba wai za su hana zanga-zanga ba ne, za su ma ba da kariya wa 'yan zanga-zangan ma dama ya zamo cewa zanga-zanga za su yi ba tare ta da tambutsai da tashin tashina ba. Amma Sufeto Janar ya ce idan dai har ya zamo zanga-zangar ta juye zuwa wani abu, to fa dole dole za su yi fafutuka wurin kare lafiya da dukiyoyin al'ummar wannan ƙasa. Sai dai shi kuwa a gefe guda nan karamar hukumar Igabi jigo jam'iyyar APC Abubakar Jiniyo Jaji na Debale na jan hankali ga jam'iyyar APC karamar hukumar Igabi da ba gwamnatin jihar Kaduna kan sawa da gogaggiya matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Igabi a zaɓen ƙananan hukumi da ke tafi a nan jihar Kaduna.
Akalla muna da 'yan takara a sassa kowane ɓangare. Igabi local government ɓangare biyu muke da shi, akwai gabas akwai yamma. To a yamman muna da 'yan takara, muna jin labarin sun sama mun san su. A gabas ma muna da 'yan takara. To amma kowannen su in ka ɗauka za ka yi mishi adalci, me zai iya yi? Domin kila akwai wanda ma shi bai ma san ma kalubalen da ke gaban shi ba. To kaga dole ne mu za mu yi wannan bayani, domin tunda an ce za a ba an ba ciyawomi yancin gashin kansu, to akwai wasu fannoyi da yawa wanda yake da jiha ne take ɗauke da su, yanzu za ta maido su karamar hukuma. To kaga wurin zai zama wuri ne inda lallai ana buƙatar gogagge wanda yake da experience, wanda yake da ɗan shekaru mai nauyi kuma yake da ilimi mai nauyi, domin za ta zama local government za ta zama kamar wani complex administration.
Kai ɗan ƙaramar hukumar Igabi ta Gabas ne, kuma bisa dukkan alamu ana da cewa tun da jam'iyyar APC ta fara mulki, duk shugabannin ƙaramar hukumar da aka yi daga ƙaramar hukumar Igabi ta Yamma ne.
Menene ra'ayinka game da kira-kiran da ake na cewa wannan karin ya kamata a kai wannan mukami Igabi ta Gabas?
To, da yake an riga an yi zaɓe a jam'iyya ta APC, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, yanzu ciyaman na local government ake magana. Kuma kowace gwamnati tana da tsarinta, kuma tana da nata layin da ya kamata a bi. Akwai 'yan takarar mu a Igabi ta Gabas wanda na fahimci suna so, kamar ala misali akwai Rayyanu a Turunku, mun yi magana irin wannan da shi, akwai Vice shi Umar Joga, mun yi wannan irin wannan, naga a hotunan shi kuma naga mutanen shi, kuma akwai wanda muka tarna shi a kansu game da sha'aninsa. Sannan akwai shi Alhaji Bashir Aliyu Zangon Aya. To kuma kowannen su ba wanda bamu sani ba, mun san abin da kowa yake tattare da shi na contribution, na goyon baya na da zai iya ba karamar hukumar ta ci gaba. To a gaskiya a yanzu ni abin da na hango, wannan shawara nake ba gwamnati, nake ba mai girma gwamnati da makarabansa. Idan Igabi ta Gabas ne, Alhaji Bashir Aliyu Zangon Aya ya zama wani mayan ƙarfe wanda zai iya haɗa mutanen Igabi, 'yan siyasar Igabi gaba ɗaya a tafi tare, kuma Igabin ta samu nasara, ta samu ci gaba, saboda yana da experience. Na farko, ya taba ma zama sakatare na karamar hukumar Igabi a lokacin local government tana da autonomy, a lokacin chairman Sani Buhari, lokacin Dabale ne yake mulki, yayi sakatare da karamar hukumar Igabi. Sannan ya zo yayi vice chairman a 99 zuwa 2003. Kaga duka local government tana da autonomy a lokacin. Sannan ya zo ya riƙe matsayi na majority leader a house, wanda har yanzu record din tana nan, ba a yi majority mai ƙarfin shi wanda ya bada gudunmuwa a sama da ci gaba kamar shi ba lokacin mai girma gwamna Namadi Sambo. Sannan ya zo ya zama shugaban gamayyan ƙungiyoyin development areas na jihar Kaduna, ya ba da shugabanci ma'ana lokacin Ahmed Muhammad Makarfi. Sannan ya zo ya zama commissioner works lokacin Dr. Mukhtar Ramalan Yero yana gwamnan jihar Kaduna, kuma ya yi ƙoƙari ya kawo ci gaba a jihar Kaduna, kuma an yaba masa. To kaga yana da gogewa. Sannan in ka koma fagen ilimi, a yanzu yana da masters ne, yana da masters ne. Idan communication ne, a ko ina ne, ko Ingila ne aka ce ana neman ciyawoyi su je su ba da bayanin abin da suke a ƙaramin ƙananan hukumar su, ni ba na wancan tama a kai shi, zai tsaya zai yi magana, kuma za a fahimci wanda ya sani ne yake magana. To saboda haka idan ba mu zo mun faɗi ba, mun cuci karamar hukumar Igabi. Irin wannan gwarzo yana nan yana raɓe, a ce ba mu zo mun fito da shi fili mun haska shi ba, gwamnati sun yana nan, kuma gwamnati sun yana da goyon bayan mutane. To gaskiya mun cuci karamar hukumar Igabi. Ba wani yan takarar da muke da wani matsala da su, ba yan takarar da muke matsala da su, amma duk yawanci ma da suka fito din ba su wuce su je su kansila ba. Idan kansilolin ma masu ƙarfi za a yi, idan ciyaman baka sa mishi kansila mai experience ba, budget, defending budget da shauransu, ya zai yi shi? Saboda haka ina kira karamar hukumar Igabi, duk inda za a ije kansila a tabbatar an ije mutumin da ya san abun da yake yi, mutumin da yake da gogewa, mutumin da yake da maturity, a ije shi a matsayin kansila. Maganin ciyaman kuwa, in gwamna ya ga za a kawo mana Igabi ta Gabas, to ni ga kiran da nake akan wannan bawan Allah, bai san zan zo ba, amma ni tunani na ne daga cewa idan ban zo na yi wannan magana ba, kamar na zalunci ƙaramin hukuma, domin akwai irin su a raɓe, su ba zo sun bayyana kansu da wuri ba.
Jigo jam'iyyar APC karɓar kumar Igabi, Honorable Abubakar Jiniyo Jaji kenan. Yake ci gaba da jawaban jan hankali wa 'yan jam'iyyar APC karamar hukumar Igabi da madai gwamnatin jihar Kaduna kan zaɓin gogagge a matsayin wanda zai yi takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Igabi a zaɓen shugabannin ƙananan hukumi da ke tafe. To sai dai can ma da karamar hukumar su ba shugaban ƙungiyar nan ta Makama Awareness, Honorable Haruna Musa Jansi Mai Gana ne. Ya zaburo yana mika godiya ga Allah da kuma gwamnan Malam Dr. Uba Sani da tabbatar mishi da cewa ba za ka maimaita kuskuren da aka yi karamar hukumar Suban da jam'iyyar APC ta rasa wasu kujeru ba ma daman aka na ta karamar hukumar a wurin Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Gimban da ya ce al'umma fashi suke muradi a karamar hukumar su ba.
Abin da ke tafi da ni, da farko dai ina so in mika saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato gwamna Uba Sani, bisa yanayin al'amuran da suke faruwa a karamar hukumar Soba, duba da irin yanayin yadda karamar hukumar Soba ta tsinci kanta da kuma halin da karamar hukumar Soba take ciki. Gashi Allah ya taimake mu, mai girma Honorable Muhammad Mahmud, a tsohon shugaban karamar hukumar Soba kuma sabon shugaban karamar hukumar Soba mai jiran gado, alamu na nuna cewa lalle mai girma gwamna wancan duba da abin da ya faru a baya yanzu ya tabbatar da cewa karamar hukumar Soba dole sai irin su Makama ne za su dawo karamar hukumar Soba domin su gyara matsalolin da ke faruwa a karamar hukumar Soba.
Kana nufi yanzu jam'iyyar APC a karamar hukumar Soba ta yi karatun ta da suke nan?
Duba da irin abubuwan da ya faru a baya, gaskiyar magana jam'iyyar APC a karamar hukumar Soba, ba ma Soba kaɗai.
Bazon 1 jihar Kaduna, saboda duba da irin abin da ya faru a baya, kujerun da suka faru aka samu matsalolinsu a jam'iyyar APC PDP ta kama a ƙaramar hukumar Soba ta dalilin mai girma Honorable Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba ne.
Ya magana gangami da aka ce za a shirya za a sama kama a ƙaramar hukumar Soba, za a yi taron gangami, ya batun ina a kwana?
Ai maganan taron gangami tun da aka riga aka koma jam'iyya aka abubuwa komai da komai, maganan taro a tara mutane, a'a, taron da za a yi shine ranan da za a kaddamar da takara. Ranan ne jam'iyyar PDP, mutanen jam'iyyar PDP da mutanen jam'iyyar NNPP da mutanen jam'iyyar Labour da sauran jam'iyyun PRP sun yi mubaya'a, sun tabbatar da cewa in dai aka ba mai girma Honorable Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba takara, sun yi mubaya'a, sama da mutum 20,000 da wani abu za su koma su mara mai baya a wannan jam'iyya ta APC.
Amma kana gani ta yaya za ku iya gayi tun far zaɓen da aka yi na 2023 gaba ɗaya, tun daga ɗan majalisar jiha da na tarayya da santa, gaba ɗaya rijiyar APDP ta lashe wannan kujerun, ya za a yi ku iya, ta ina za ku kama?
To alhamdulillah, ai aikin tsohon aiki ne zai daura akan aikin shi, ba wai sabon lana bane. Idan baka manta ba, a lokacin tsohon gwamna mai girma gwamna Nasiru 2019, mai girma Makaman Gimba yana ciyaman, ya samu Makama ya ce, "Algon, akwai matsala a Soba, ba za mu ci Soba ba." Makama ya ce, "Ranka yaɗe, za mu ci Soba." Ya ce, "Me ya dalilin ka?" Ya ce, "Ka bar mun Soban." To ina mai tabbatar faɗa maka, a wannan zaɓen 2019 sai da mai girma Honorable Muhammad Mahmud Aliyu ya kawo ƙaramar hukumar Soba ranka ta kaf kujerun 'yan majalisun jiha, tarayya, gwamna, sanata, sai da aka ci Soba ta dalilin mai girma Makaman Gimba.
Ya za ku da sauran 'ya'yan takara? Akwai 'yan takarkari matasa, me yasa ma wai ba ku ba wa matasa wannan takarar, Makama ya je gida ya huta?
To alhamdulillah, matasan da kake magana duka suna mara Makama ne baya. 'Yan takarkarin da kake magana ma sun amanna, sun tabbatar da cewa in dai Makama ne dan takara ba su da ja. Yanzu already akwai irin su Musa J Fasin farin kasa, akwai irin su Nura Jika Hanta, ba su da ja, sun tabbatar da cewa in dai Makama ne dan takara, wallahi sun miƙa wuya. Saboda haka magana ake na ƙwararre. Alhaji, ba ta yiwu ka ɗauko lada ka ɗaura. Mutumin nan ƙwararre ne, ya riga ya san aiki. Ka duba ga shekara 3 ya ƙaramar hukumar Soba, amma ya mai da ƙaramar hukumar Soba tamkar London, irin ayyuka da gadoji da abubuwa. Tunda Makama ya tafi ya bar shugabancin ƙaramar hukumar Soba, ƙaramar hukumar Soba ta samu nakasu.
To ai jam'iyyar APC ma ana cewa a jihar Kaduna mutane suna ansa kuɗin su, da wa ku iya ma kawo ta ko da an ba muku takara?
A'a, do Allah ka bari Alhaji, in dai an tsaya an tsaye da ƙwararru irin su Makaman Gimba a kowace local government, ina mai tabbatar faɗa maka jam'iyyar APC a jihar Kaduna 23 local government za ta lashe ƙuri'un ciyamomi. Sannan a zo zaɓen 2027, ina mai tabbatar faɗa maka za ta lashe 'yan majalisun tarayya da jihohi da sanata da gwamna, jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Kana nufin kun shirya kenan?
Mun shirya wallahi, in dai an wayi gari an tsaye da irin su Makama a kowace local government, mun shirya kuma za mu shiga abin kuma za mu yi nasara da
Wanne kira zaka ga jagororin jam'iyya na ƙaramar hukumar Soba, musamman delegate da kuma jagororin jam'iyyar APC, saboda kan abin da ya faru a zaɓen 2023 ya ƙara faruwa?
To alhamdulillah, ina kira ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Soba da na Zone 1 da na jihar Kaduna, ina jan hankali da kira a gare su, don Allah don Annabi su zo a tafi tare tsintsiya madaurin ki ɗaya, a mara ma mai girma Honorable Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba baya domin a samu nasara.
Shugaban ƙungiyar Makama Awareness ta karamar hukumar Soba, Honorable Haruna Musa Jansi Mai Gana kenan. Yake tille jawaban tabbatarwa da gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa ya kamata a mika takarar shugabancin karamar hukumar Soba wa Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Gimba domin gyatta dukkanin matsaloli da jam'iyyar APC ta samu a karamar hukumar Soba da tafiya tare.
Tusire can kuwa da alamu har yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya tana biyan kuɗin tallafin man fetur ta ƙarƙashin ƙasa. Domin kuwa tana aka je a wani rana ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansa ta tarayyar Najeriya ta yi man tana mai tabbatar da duniya cewa kuɗaɗen da ake kashewa a tallafin man fetur a Najeriya yana nema ya zarce naira biliyan 700 a duk watan duniya. Duk da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ranar da zai karɓi mulki a tarayyar Najeriya ya tabbatar da duniya cewa ya tsige tallafin man fetur ɗin nan take. Amma kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙarƙashin ƙasa tana bayar da tallafin man fetur ɗin. Da aka je sakataren ƙungiyar dillalan man fetur ɗin masu zaman kansu na ƙasa ta tarayyar Najeriya ta IPMAN, Muhammad Sha'aibu, yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya a Suleja da ke birnin Abuja lokacin da ya saki wata sanarwar da take ƙara bayyanawa duniya cewa har yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya tana biyan kuɗin tallafin man fetur a duk watan duniya. Shi ya sanya har yanzu 'yan Najeriya suke kwankwaɗon man fetur cikin sauƙi. Yana mai bayyana hakan ne lokacin gudanar da wani taro. Daga nan ne ma sai aka je na mai ƙara gargaɗi da 'yan Najeriya da cewa ya kamata ma su zauna cikin shiri, domin dai a kowane lokaci litan man fetur ɗin a tarayyar Najeriya za ta iya ƙara cillawa zuwa wani mataki na daban. Saboda kada su dogara da cewa dai a yanzu haka suna kwankwaɗon litan man fetur ɗin akan naira 750 a gurin masu sayar da man fetur ɗin a tarayyar Najeriya.
Da ya ce gaskiyar magana ma dai abin da ya fi kamata ma dai 'yan Najeriya su gane shine duk lokacin da aka ce man fetur ɗin a kasuwar duniya ya ƙara cillawa, to akwai buƙatar su ma 'yan Najeriya a ƙara cilla musu da man fetur ɗin domin ya kai ga wani mataki. Saboda dai ana kashe kuɗaɗe masu tarin yawa wajen tabbatar da cewa an yi saukalan man fetur ɗin zuwa ƙasa Najeriya. Da ya ce wancan tallafi da gwamnatin tarayyar Najeriya take bayarwa na ƙarƙashin ƙasa ne ke sanyawa har yanzu 'yan Najeriya ba sa gane cewa man fetur ɗin a kasuwannin duniyan yana ƙara farashin da ya kamata a ce su kansu 'ya'yan ƙungiyar na dillalan man fetur ɗin masu zaman kansa a tarayyar Najeriya ya kamata a ce sun ƙara farashi su ma. Sai dai can kuwa su fafutukar da 'ya'yan yankin kudancin Najeriya suke yi ne na ganin cewa an sako shugaban 'ya'yan ƙungiyar nan ta masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Mazi Nnamdi Kanu. Fafutukar ce take ta ƙara samun karɓuwa a wannan ƙasa, inda aka je mambobin majalisar wakilai guda 180 na marasa rinjaye sun goyi baya na amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa Obi Ogocha na neman a saki shugaban masu fafutukar kafa ƙasar ta Biafra Mazi Nnamdi Kanu. Dama dai an ji Obi Ogocha wanda ke wakiltar mazaɓar Ekonuwa a Umuahia ta Arewa da Umuahia ta Kudu yana mai bayyana wani ƙudiri a gaban zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya na neman amara bayan sakin shugaban 'ya'yan ƙungiyar Mazi Nnamdi Kanu. Wanda har ma aka je sanarwar tana mai karaca a yankin kudancin Najeriya ma dai wasu daga cikin jigajigan masu ruwa da tsaki na yankin kudu maso gabashin Najeriya sun amince da mara baya na yekuwar da ɗan majalisar yake yi akan neman sakin shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu. Sanarwar tana mai karaca kuma amincewar ta biyo bayan wata ziyara da ɗan majalisa Obi Ogocha ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a baya bayan nan da ta nuna cewa akwai nasara da aka samu na takwarorinsa guda 50 da suka amince daga jam'iyyu da dama daga yankin kudu maso gabashin Najeriya sun kuma bayar da goyon bayan su na ganin cewa an saki Mazi Nnamdi Kanu. Daga nan ne kuma sai aka je na mai karaciya kuma ma dai idan har aka saki Mazi Nnamdi Kanu za a ƙara samun alfanun zaman lafiya a yankin kudu maso gabashin Najeriya. To sai dai can kuwa gabatowar zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna ya sanya al'ummar karamar hukumar Kubau suka tuna da mulkin Alhaji Aminu Sabo a karamar hukumar ta Kubau, har ya sanya suke marmarin ya dawo ya sake tsayawa takara, gami da kira ga gwamnan jihar Kaduna da kuma akanta janar Bashir Zuntu cewa su amince da Alhaji Aminu Sabo a matsayin shugaban karamar hukumar Kubau a zaɓe da ke tafi.
Sunana Salisu Mai Jama'a Kargi. Gaskiya abin da ce zaɓen hukumomi, mu dai mun ji mun gani mun tabbatar gaskiya da Allah Sabo, saboda yayi matuƙar mana amfani gaskiya fiye da wa'ansu, saboda yanzu an gwada mana mun gani gaskiya, kuma yanzu da karke gashi nan ta je ta kawo kuka muke yi da hawayen mu dumu dumu. Gaskiya mu yanzu muna roƙon gwamnan jihar Kaduna da mai girma AG akan ɗan takarar wanda ya tsaye na ciyaman ba wani cancanta ya yi deserving kamar Allah Sabo Aminu. Gaskiya mu haka Allah shi muke fata kuma shi muke so, saboda ya yi mun gani kuma ya mana ayyuka da dama, ya gyara mana makarantu firamare, ya gewaye ta, ya gyara mana kwata da ba tsaftace naman mu, amma yanzu ga ki ana tsaftacewa, ya gyara mana kasuwanni da dama, ya gyara su, sannan ya gyara mana hanyoyi da dama a nan wajen Kargi Road, ya gyara mana gada ga ta nan Haskiya da Dokan Mai Jaki.
Ce kana magana dan wada Idris Kargi a kan zaɓen ƙananan hukumomi. Farko zan yi addu'a ne akan gwanina shine Alhaji Sabo, tsohon ciyama, kuma abin da Alhaji Sabo ya mana a nan ƙaramin hukumar Kubau tsakaninmu da shi gaskiya sai dai godiya. In dai a ciyaman ne, ba mu taɓa yin ciyaman tsayayyen ciyaman wanda isan aiki tsakani da Allah ina Alhaji Sabo. Duk abin da muke so Alhaji Sabo da wanda ba ma so mu manta ma ba mu tuno ba, duka ya mana.
Me ya muku ne Alhaji Sabon nan kake ta yaba shi haka?
Yawwa, dole in yaba Alhaji Sabo saboda na farko ya mana aiki a nan ƙaramar hukumar Kubau. Farko akwai asibiti a Dukan Mijaki, akwai aiki da yi a nan yankin Gadar, akwai aiki da yi a nan a Kyau, kuma mu tsakaninmu da shi muna nan ba gudu ba ja da ba.
Yanzu kuna fatan ya sake dawowa ne a ƙaramar kuma kake
Yawwa, muna roƙon mai girma gwamna, muna roƙon mai girma gwamna Uba Sani ya taimake mu ya dawo mana da Alhaji Sabo akan matsayin na ciyama, saboda me? Saboda in shi ne idawo to za mu samu ci gaba fiye da wancan da ya mana, saboda in ba shi ne ba to gaskiya gaskiya duk wanda zai hau gaskiya ba za mu ji daɗin shi ba.
Alai Sule Kuinu Dama Wat akan zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe shine mu Sabo Aminu shine ya mana aiki muka gaggada a ƙasa. Da muna cikin hukuma, muna cikin tashin hankali, in mun yi noma mota ba ta isa garinmu, amma sanadiyan Sabo Aminu da ya zo ya mana gada, hanya lafiya lafiya muke ficewa. In an yi ruwa, jiya ma an yi ruwa a garinmu, amma haka na shiga lafiya lafiya na fito. To domin haka ina roƙon mai girma gwamna da AG su taimaka mana su dawo mana da Sabo Aminu domin ya zo ya Tsaya mana takara ya ci zaɓe domin ya mana ayyuka, saboda shine yake duba ƙauyuka da cikin gari duka ya taimaki al'umma. Da muna cikin tashin hankali, muna cikin hukuma, ba ma iya ficewa da mashin da kaya a mota. In mun ɗauko yanzu ba ma iya ficewa, amma yanzu lafiya lafiya gadan mu. Ina roƙon mai girma gwamna da AG su zo don Allah su duba mana Sabo Aminu ya dawo takarar nan, su tsaida mana da shi akan takarar nan ya ci zaɓen nan, domin fa muna cikin tashin hankali, muna cikin hukuma fa. Mu aka yi ba, 'yan siyasa ne masu ƙuri'a, ba wai ɗaukan nauyin mu aka yi ba, ƙuri'a muke da shi a ƙasa wanda za mu yi zaɓe. In ko fa ba Sabo Aminu ba ne, to mu fa ba za mu yi zaɓen ba, ba za mu fito ma zaɓen ba kwata-kwata, ba za mu fito ba.
Wasu daga cikin al'ummomin karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kenan lokacin da suka balla suna mai jawabin tunawa da shauƙin mulki na tsohon shugaban karamar hukumar Kubau, Alhaji Aminu Sabo Ancau, inda aka ji suna mai ƙara kira ga gwamnan jihar Kaduna da akanta janar Bashir Zanta da cewa ya kamata su amince Alhaji Aminu Sabon ya sake tsaya a matsayin takarar shugaban karamar hukumar a zaɓen da ke tafi.
Daga zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilan ce da ya taɓa tana tabbatar da cewa bayan kasafi na cika maken da shugaba Tinubu ya aike, yanzu dai kasafin kuɗin 2024 ya kai sanarin zunzurutun kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 35 da miliyan 55,000. Da yanzu dai su ne zunzurutun kuɗi na kasafin kuɗin shekarar 2024 da gwamnatin shugaba Tinubu za ta ci gaba da kashe su. Sai dai can ma a gefe guda tuni majalisar ta aminta da ƙudirin doka mafi karanci albashin da shugaba Tinubu aike mata naira 70,000 70,000. Da zaka dai ya zamo dokan da shugaba Tinubu zai rattaba mara hannu da ma'aikata za su gaba da dafe mafi karanci albashi naira 70,000 70,000 kowace wata.
Duk can kuwa ita majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta amince da gyaran mafi ƙarancin albashi na ma'aikata tarayyar Najeriya da aka gabatar mata da shi na naira 70,000, wanda har ma aka ji kudirin dokar da ɓangaren zartarwa na tarayyar Najeriya ya gabatarwa zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya na neman yin gyara da duba na tsanaki akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a tarayyar Najeriya na naira 70,000. Da aka ce a yanzu aka dai kudirin ma dai an aza shi don a fara karatu na farko da yake karanto su ka'idoji na doka. Sanata Bamidele Opeyemi yana mai ƙara bayyana cewa idan dai har aka amince da wancan kuduri, zai rage wa'adin duba mafi ƙarancin albashin ma'aikata daga shekaru 5 zuwa shekaru 3 daidai da yanayin tattalin arziki, ganin cewa an yi wa dokar kwaskwarima a shekarar 2019 da ta gabata. Dama dai 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya sun yi ittifaki akan buƙatar amincewa da kudirin, wanda kuma ya biyo bayan tattaunawa tsakanin ɓangaren zartarwa da ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ƙungiyar nan ta 'yan kasuwa ta TUC da suka dage cewa dole ne sai an samar da daidaito a mafi ƙarancin albashin ma'aikata a tarayyar Najeriya, wanda har ma aka je zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya ya amince kudirin ya tsallake karatu na biyu. A yanzu haka dai ana jiran karatu na uku ne domin a tabbatar da shi a matsayin sabon tsarin ƙarancin albashi na naira 70,000. Yayin da a can kuwa shi dan majalisa Salman Idris na majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar mazaɓar Ijumu Kabba a jihar Kogi Billahi yana mai tabbatarwa da duniya cewa daga wannan rana ya tsallake daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC, da ya ce kuma ma dai dalilin da ya sanya ya tsallake daga cikin gidan jam'iyyar ta ADC zuwa jam'iyyar APC saboda irin yadda ya ga rikici ya dabaibaye jam'iyyar ta ADC, da yake mai ganin cewa gware yadda ƙwallon mangwaro don ya huta da kuda, wanda har ma aka je na mai bayyana sanarwar tsallakewa daga jam'iyyar ta ADC a sauran majalisar wakilan tarayyar Najeriya da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin 'yan Zazzau ya karantowa 'yan majalisar wakilai. Sai dai kuma an ji mai gabatar da kara a zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya na marasa rinjaye Ali Isa yana tsokaci akan tsarin mulki, inda yake bayar da misali a sashi na 68 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, inda yake bayyana cewa kundin tsarin shekarar 1999 ya tabbatar da cewa yanzu haka dai kujerar dan majalisar za ta kasance ba kowa, saboda dai tsallakewar tasa ta riga ta sabawa dukkanin wata doka. Daga bisani ne kuma shi aka ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya yi watsi da batun cewa waccan kujera babu kowa. Daga wurin taron tattaunawa da kwamitin da aka kirkira don kula da tsarin zaɓen shugabannin shiyoyi a jihar Kaduna na jam'iyyar PDP, shugaban kwamitin Sanata Barista Ibrahim Khalid da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Felisa ya sanya jawabai bayan kammala Wannan taro.
To, kwamiti ne na zoning na kujeru na mukamai na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. A ita uwar jam'iyya na jihar Kaduna sai tunani cewa ya kamata kaddamar da kwamiti wanda zai duba yadda za a yi a ba da shawarwari yadda za a yi zoning ɗin nan. An ba mu wata ɗaya, mun je mun zauna, mun tattauna da manya-manyan stakeholders na jiha dangane da yadda za a fitar da yadda za a yi samu wannan zoning. Sun ba da shawarwari, based on shawarar da suka ba da shi da muka fitar da wannan reporting, wanda report ya nuna cewa a yanzu muna jam'iyyar yan adawa ne, don haka ya kamata mu lura da abubuwa da yawa wanda ya kamata mu duba duk yadda za a yi kar a yi cece kuce a cikin wannan tafiyan. Saboda haka muka ce ya kamata a maintaining yadda kujerun suke a kowane a shiya, zone zone kenan. Su kuma shiyoyin su koma su yi tunani yadda za su fitar da nasu zone arrangement din na zone, kuma la'akari da dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki ya kasance cewa shi ma ya ba da nashi gudunmawa a zone kafin a dawo. Inda zaka duba ka ga report din da muka ba da, mun ce kuma wannan zone arrangement duk za a yi, wanda muka yi da kuma wanda za su yi a zone, kar ya hana duk wanda ke da sha'awar takara ya zo ya takarar kujerar da yake so. Wannan cikin report din mu kenan. Zoning yana da kyau, amma duk wanda ke ganin ya cancanci ya tsaya takara, to yana da ikon shi ma ya zo tsaya takarar nan, kar kuma hana shi.
Kwamiti din shekarun baya yadda muke yi, muka zauna a ofis su cire mutane daga wurare daban-daban su zama kwamiti su ba da shawarwari akan yadda za a raba offices na state kowace karamar hukuma. So amma wannan karo muka ce to, maimakon mu cire mutane, gwamma su ƙananan hukumomi, kowane karamar hukuma ta aika da wakili, dukansu kuma suka aika, muka mai da su kwamiti a ƙarƙashin shi Senator Khalid Ibrahim. To sun gama aikin kenan, suka ba da report yau. To abin da ina so jama'a su sani, satin da ya wuce an fitar da jita-jita cewa mun riga mun gama raba ofisoshi. To kwamiti ma muka ba da release cewa ba mu san da wannan magana ba, ba gaskiya a cikin wannan zargin da mutane suka yi, domin kwamiti din ba ta riga ta ba da ta gama aiki ba, balma ta ba da. Allah da ikonsa sai yau aka ba da wannan report, kowa ya gani, jama'a kuma sun gamsu cewa abubuwan da ake faɗa ba gaskiya ba ne. Shawarwarin da suka bayar, dan an amince za a ce kowace sashi za ta koma ita kuma ta ta nata kwamiti, domin abin da aka bayar a sashi din su ma su je su raba ma ƙananan hukumomin da suke sashi nasu.
Kaɗan daga cikin wasu jawabai da shugabanni suka yi a wurin taron tattaunawa na kwamitin da aka kirkira don kula da zaɓen shugabannin shiyoyi na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, inda har ma aka ji shugaban kwamitin, Sanata Barista Ibrahim Khalid Suba, da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Felix Ayas sun ƙara da nasu jawabai.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro, mun alkawarta cewa za mu karanto saƙonni da suka turo, kuma waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga tsayi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa wa Barista Abdulsalam Addawu Turawa, muna roƙonsa da ya fito ya taimake mu ya yi mana takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Suba. Saƙon Sani Jafaru Turawa. Ibrahim akwai mai Fambeguwa ya ce APC kin gaza, a PDP ma a gaskiya Sanata Ibrahim Khalid Suba ka ba mu kunya. Ɗanladi mai shayi ya ce an ce ka ce ku faɗa wa 'ya'yan jam'iyyar PDP cewa mu mun tafi jam'iyyar APC, mun bi ɗan iyan gubuci Malam Abubakar Mustapha. Sako daga tsohon organizing sakatare Ɗanladi mai shayi a ba malam. Raba mai gwaba ɗan jako ya ce yin zanga-zanga gama gari da ake shiryawa a ƙasar nan ba shi bane mafita, mu dai mu koma ga Allah, kowa ya gyara zuciyarsa. Mai wannan sako ko ya ce wai shin cakwakiya ce ko kuma cakulkuli ne ko ma sakayya za a ce tsakanin rundunar 'yan bakan Malam Ram da Malam Kwaram? Saƙon magayakin shika kenan. Salam, dan Allah ku taimaka, ku nemo mana ɗan majalisar Giwa ta Yamma, Awal Bijimi, mun je shi shiru, ba ƙudiri, ba aiki, ba saƙo. Saƙo daga Malam Mustapha Wazata. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami, kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonnin.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne kamata san cewa ɗebar musu da kwanakin da su akan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 1,039 kacakal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kan madafi ikon ba. Mutuwa ba ta zata an gabatar sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai a dakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan tarewayen hauro biya na ta ƙaiƙayin haƙe tun biya da shugaba Zurwa Jabolan Dina baya na RBC.
Yayi na daƙin lema wa zangar guman matasan sabbin hauro biyawa da geje waiwara a zurwa da ya kurbe hauro biyawa cikin halema sabalilan tabawa rima da karfan bana haurora ba kulayi sai karta kabiyar kura kayya ga dai takure mara zangi-zangi. Matasan hauro biya sun daka yaɗiya a gurgusa za su ba zama manana hauro biyawa da dudawa zurwa da bolan dina ba a hirnai kafin dubin bibiya da daɗi shirin ukwawa ya gake a raka. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yar kan shirye-shiryen na An Ce Ka Ce, sai kuma Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.